Billahi samil alim min ash-shaytanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu wa barik wa akrim ala nabiyyina al-mustafa wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mutane biyun nan, ku mai da hankalinku. Idan muka ce ku biyun nan ku kuka jawo mana duk masifar da muke ciki, ba za mu iya cewa mun yi kuskure ba. Domin abubuwan da ka assasa, duk sunnar da ka assasa a ban ƙasa, sanadiyarka aka haifar da ɓanna. Kai ma ka san ko ba a gaya maka ba, akwai naka ka san a lahira. Kana yi kana ganin kamar ka manta, za ka iya yi kamar ba komai ba ne, wani abu ne kawai jos jos jos, amma baka san babban matsala ba ce a lahira. Kafin ma a je lahira, tun a duniya idan ka zuba rayuwarka a faifai, ka zuba rayuwarka a cikin tire, za ka san a'a, wani da yawa za ka ga yana ta samun matsaloli, wata za ka ga tana ta samun matsaloli bacin ta yi aure, bacin bacin bacin, amma sai ta rasa wa ina matsalar take. An samu wannan matsalar ne tun daga dauri. Kamata jini ta da duk abin da kai sai an maka. Baiwar Allah tana zaman zamanta, ka zo ka sai zuciyarta, ka sayi ƙaunarta, ta mallaka maka. Shekara ɗaya, shekara biyu, wasu shekara uku, wasu har shekara 5. Baiwa Allah za ta yi ta haƙuri tana jiranka. Ka zo mata da zumma, ka zo mata da ƙima na cewa aurenta za ka yi. Sai tafiya ta yi tafiya. Ashe kai ka san ƙarya kake. Akwai bambanci, sorry to say. Akwai wanda tabbas aure ya zo da niyya kuma auren zai yi. Sai wani abu ya afko ko sai wani abu ya bujuro wanda zai hana auren. Allah ba zai kama mutum da wannan ba. Amma kai tun karan farko ka san ba niyyar aure ka zo da shi ba. Ka zo ka fara yaudarar 'yan mutane. Ka fara wallahi tallahi ta 'ya'yanka da za ka haifa duk sai wannan abin da kai ma wancan sai ya same su. Ita kaɗai ka yaudara, kai duka 'ya'yanka sai ya musu wannan. In ma ka tsaya a yaudaras. Saboda haka mu kiyaye kanmu. Abin da baka so a yi maka kai wani. Sai ka ga mata suna kira, malam mazan suna zuwa, sai mutum ya zo, sai an ba na zo ka maza a sa rana sai ya gudu, ba zan ƙara ganin shi ba. Wasu su ce jinnu, ba wani jinnu, ƙila babanki ne ya yi a baya, shi yasa abin ya zo kanki. Wallahi mu taimaka ma zuriyarmu, mu taimaka ma bayanmu, mu taimaki bayanmu, bayanmu yayi kyau. Haka ita ma 'yar banzas za ta zo maka da zubba tana son ka ko kuna soyayya. Ashe ita a zuciyarta wani abu take so ta samu, ba san naka take so ba, ba auren naka take so ba. Sai ka ba ta amanna, ka yi imani da ita, ka sallama, ka samu mata aure. Kawai da ƙarshe sai ta doɗe ka, ta daƙile ka, ba mata mu'amala da kai. Maybe ta samu wani, ko wani ya hure mata kunne, ko dai kaza ko kaza. Sai lokacin da opportunity da ta ga take ganin ta samu ya karye, sannan kuma sai a ce za a dawo maka. 'Yan rainin hankali. Duk wanda kika yaudara, billahi allazi la ilaha illa huwa, haihuwa zaki, gidan wani zaki. Yadda kika yaudare shi, kika bata masa lokaci, shi ma yayi imani yake ganin ya samu mata aure. Kika zo kika kunduma masa yaudara, ba siɗiɗi ba saɗaɗa, ba abin da ya haɗa ku. Ko da akwai wani abu da ya haɗa ku wanda bai taka karya karya ba, dama so kike ki samu mafita ki gudu, saboda kin samu wani wanda yake ganin ya fi shi. Wallahi ƴaƴanki ke ma ɗaya bayan ɗaya, wallahi in dai bai yafe miki ba, wallahi ke ma sai kin ga kai ko bai ce komai ba sai Allah ya saka mishi. Saboda haka in za ku yaudara ku yi. Duk.
Wanda ya yaudari wani tsakanin mace da namiji, duk wanda ya yaudari wani tun a duniyar nan sai ya ga sakamako. Yaudara ba ta da kyau. Yaudara masifa ce. Yaudara bala'i ce. Yaudara ba ta da kyau. Ku daina yaudarar 'yan mata in ba auren ku za su yi ba, ba auren su za ku ba. Ku daina yaudarar samari in kun san ba auren su za ku. Wala duk wanda ya yaudara sai ya gana shi, sai ya gana shi. Da fatan za mu kiyaye. In muka kiyaye muka gyara, za mu ga gyara. Idan ba mu ki ba, za mu yi ta zama haka nan kamar abin da muke ciki yanzu. Allah shi shirya da mu. Kar a manta da subscribing da sharing da comment. Ina muku fatan alkhairi. Ma'assalam.